Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis, 3 ga watan Rabi'u Sani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 25 ga watan tara, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 603 a shafi na 263, layi ƙirgan ƙasa na huɗu. Muna nan dai babin alƙalanci. To sai Sheikh Khalil, Allah ya ji kansa, ya ce wani diba taujihu muta'addidin fihi illa shahida bima fil majlisi wa muwajjahu wa muzakkiyar sirri wal mubarrizi bi ghairi adawati. To zuwa ƙarshe. A baya cewa alƙali idan ya gama sauraron wanda ake ƙara da wanda ya ƙara da wanda ake ƙara da kuma shaidu, to zai izari, shine yankan hanzari, ya ce ma wanda hukunci zai hau kansa, ya ce to kana da wata magana? Yanzu dai ga hujjojinsa kuma sun bayyana, kana da wani suka ko wani abu da za ka yi a shaidu? To ana yin haka. To sai ya ce amma wani duba taujihu muta'addidin fi, ya halasta alƙali an so ya fuskantar da wannan yankan hanzarin ga masu yawa, mutum biyu ko sama da haka da uku, amma suna cewa ga shari'an wanda ba shi gurin kuma hukunci ya hau kansa, shi za a yi hukunci a kansa, amma ba shi gurin da hujjojinsa aka yi amfani da sauransa aka yi. To alƙali zai cewa in akwai wani mai sukan shaidan da aka tabbatar ko wani abu makamancin haka na yankan hanzari, to zai yi. Illa shahida bi ma fil majalisi, sai abin da ke shaida ne a abin da ke cikin majalisi. Ka misali, shi mutum ne da kansa ya ikirari ya ce eh, wani na bin sa haƙƙi. To da haka alƙali ya hukunci, to zaka ba shi haƙƙinsa, ko yaushe za ka kawo masa haƙƙinsa, ko kuma to ka je kawo masa haƙƙinsa lalle lalle zuwa lokaci kaza. To na alƙali ba zai ce ba zai yanki hanzari ba, ya ce ko kana da wata magana, ai shi yayi ikirari, ko kuma abin da ya faru ne gashi a majalisin alƙali, shine a kotu. Su majalisin alƙali suke ce ma kotu. Wa muwajjahu, haka nan kuma badda wanda alƙali ya tura shi, misali ya je ya tattauna da ya nemo bayanan abin da ya faru ga mutumin da ba zai iya zuwa kotu ba, kamar mara lafiya, ko kuma wanda yake yana a buge haka, ba za a ko wani mas'alin wani gida dai, alƙali ya tura mutum ya zo da bayanai. To abin alƙali ya zo ya tura mutum ya zo da bayanai, ba kuma za a ce sai ya yi yankan hanzari ba, ya ce to ko akwai wani mai cewa wani abu, ai kaman shi ne alƙalin abin da ya gani ya gamsu ya kawo, ba za a ce za a yi uzuri ba. Wa muzakki sirri, ko kuma muzakki na ɓoye. Muzakki shine wanda zai ba alƙali labarin halin shaida, shine muzakki. Idan alƙali bai san shaidan ba, bai san halinsa ba, to zai nemi wanda zai taskiyarsa, zai faɗi masa ya yake. To shine muzakki. Ko ya soki lamarinsa, ko ya ce eh, mutumin ƙwarai ne. To in a sirri alƙali ya tattauna da wani ce akan wani zai ba da shaida, mai ka sani a kansa, na ga abokin hulɗanka ne, ko ka ɗan anguwanku ne, ka dai san wani abu akan shi. To abin da in alƙali ya dogara da wannan shaidan a taskiyan akan shaida ya hukunci, to ba zai ba da hanzari ba ana a ce ko akwai wani abun cewa ko suka. Wa mubarrizin bi ghairi adawati, haka fitaccen mutum da aka san shi mubarriz ya tsere masa'a wajen adalci, fitaccen mutum ne wajen adalci da nagarta da waye da sauransu. To in ya ba da shaida, alƙali ya dogara da shaidarsa, ba zai ba da yankan hanzari ba, ya ce ko akwai wani abu da zaka ce akan shaidan. Sai dai in adawa ne, in akwai adawa zai iya cewa an kai ba ma shiri da shi, ko kuma wani abu haka na adawa da zai kawo, to wannan za a iya saurara. Wa man yukhsha minhu, haka nan da wanda ake jin tsoron shi, wanda aka ba da shaidan a kansa da ake jin tsoronsa zai iya cutar da wanda ya ba da shaidan, shi ma ba a ba shi wancan hanzarin. Wa anzarahu laha, to idan wanda hukunci zai hau kansa mai ƙara ne ko wanda aka hau ƙaransa, ya ce to lalle yana da abun suka, yana da hujja da zai kawo na ya soki lamarin shaidan sa ko waye makamantan haka, to za a saurara masa. Idan ya ce a ɗaga masa kafa, to alƙali an zara hula zai ɗaga masa kafa don nemo wannan hujjar. Kamar da yadda muke gani, in mutum ya je kotu, lauyoyi suna nema haka. To kwana nawa, shekara nawa, watanni nawa, bijtihadi. Wannan shari'a ta ba alƙali ya ijtihadin sa, damarsa ne, fawarsa ne, zai iya kallon kwana 2 ko 3 ko lokaci kaza, ko kuma abin da lauyan ko mai shari'an ya nema, in alƙalin ya ga ya dace to an baka. Summa.